Kowane ɗan adam yana buƙatan abubuwa guda uku a rayuwarsa: ni'ima, rahama, amma kuma kowane ɗan adam idan za ka mai magana ya kamata ka kasance ka fara faɗa mai abu guda ɗaya, wato ka neman mashi rahama. Rahama ce da nake neman maki yasa nake kasancewa mai faɗa miki cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan kin amsa da daɗin muryarki da take shiga cikin kunne kamar sarewa, nake da buƙatar faɗa miki kalmar da na saba furtawa a gare ki. Kalmar da na saba furtawa a gare ki kin san bata wuce ina ƙaunar ki ba. Kalma ce wacce na saba furtawa a gare ki, amma duk sanda na tashi furtawa ya kamata ki lura da yanayi da kuma ni'imar da ke sauka a cikin fuskana. Ba komai ke sauka a cikin fuskana a daidai lokacin da nake faɗa miki kalmomi irin wa'innan ba. Za ki ga wadata, ni'ima na farin ciki da ɗaukaka sun sauka akan fuskana. Abu ɗaya da nake so in ce miki shine ina ƙaunar ki. Ki kalli fuskana sannan ki tafi kai tsaye ga cikin idanuna. Ko ban faɗa miki ba, kin san ina cikin yanayi na soyayya. Kasancewa na a gabanki, kasancewa na mai magana da ke, nake so in faɗa miki wata kalma guda ɗaya. Duk wanda bai faɗa miki abin da na sha faɗa miki a baya ba, to bai san ki ba. Duk wanda bai sha faɗa miki cewa kina da kyau ba, bai ga fuskanki ba. Duk wanda bai taɓa furta miki kalma ba, to bai san ya muryarki take ba, domin idan ya furta miki kalma za ki dawo mishi da ita. Duk wanda ya ji zaƙin murya ko kuma daɗin kalamai da suke fita daga bakinki, zai so ya ƙare rayuwarsa wurin yin zance tare da ke. Busa wani yanayi ne na nishaɗi da yake shiga ta kunnuwa, amma kuma ƙwaƙwalwa da kuma zuciya suna ansan shi a matsayin wani ni'ima wanda yake kasancewa a lokaci zuwa lokaci. A irin wannan lokacin ne nake kasancewa ma'abocin faɗa miki kalmar so domin kin dace da ita a daidai wannan lokacin. Akwai wurare da suka dace da yanayi na faɗin kalmar so. Ba kowane wuri ne ya dace in faɗa miki kalmar so ba, amma idan kika yi duba ga yanayi da kuma ni'ima da wannan gurin da muke a yanzu yake, ya dace in faɗa miki kalmar so domin ya dace da ni'iman da ke sauka akan fuskanki. Kin yi kyau a daidai wannan rana. Ina so in ce miki ina son ki. Ki huta lafiya.